Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu, a inda za mu ci gaba da koyon Microsoft Office Word. So bayan mun yi brief introduction a kan shi Microsoft Office Word, so a wannan bidiyon za mu yi bayani, ko in ce za mu koyi kuma za mu san daga cikin tools ɗin da Microsoft Office Word yake da su, wanda da su ne za mu yi amfani wurin gudanar da ayyukanmu a cikin shi Microsoft Office Word. So Microsoft Office Word yana da different tools wanda za ka yi amfani da shi. Bayan haka nan kuma kowane tools da nashi function. So idan ka san su, ta nan ne za ka san ina ne ya kamata idan aikin ka ya zo, ina ne ya kamata, wane tools ne kake buƙata domin ka gudanar da wannan aikin naka a sauƙaƙe. Sannan mind you, a wannan bidiyon za mu yi bayani ne a kan home, tools ɗin da suke a ƙarƙashin home, which is very crucial, very essential a Microsoft Office Word, saboda yawanci duk kusan ayyukan da ake yi a ƙarƙashin MS Office Word, tools ɗin mostly suna a nan. Sannan kuma su ne basic tools wanda ya kamata ka fara sani, sannan kuma ku fahimce su da kyau, wanda su ne kusan frequent used, frequently su ne aka fi yawan amfani da su. Ok, wanda suke under home, kamar yadda za mu je domin ku ga yadda za ku yi amfani da su da kuma ma'anoninsu da kuma fa'idojinsu da kuma lokacin da ya kamata ku yi amfani da su. Ok. So da farko muna da tools kamar yadda kuke gani. Idan muka duba za mu gani a wannan bar ɗin namu, za mu ga cewa muna da paste. So usually paste ana amfani da shi ne a lokacin da ka kwafo wani rubutu, ka kwafo wani file, document ko wani rubutu. So shi bayan ka yi copy sannan sai ka yi pasting. Dole sai ka yi copy sannan ka yi pasting. Ok, so sai kuma muna da wannan wanda shine muke kiran shi font style. Font style. So muna da different font style. Kowane font style akwai kalar style ɗin da yake da shi. Sannan kuma ku sani cewa lokacin za ka yi typing document, akwai waɗanda suke font style ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi for official settings, okay? Da kuma waɗanda ya kamata ka yi amfani da shi a naka personal interest naka, okay? Abin da ya shafi naka. Saboda haka ku san cewa wani font style ɗin idan abu ne wanda ya shafi official something, official document, like kamar misali cover letter ko wani abu da officially, so ba za ka yi amfani da wani font style like misali ka ɗauki Calibri Light ko kuma ka ɗauki like wannan dai ga sunan daban-daban. So ba a buƙatar wannan. So sai ka san like wani font style ne ya kamata ka amfani da shi. So usually ana amfani da Times New Roman kamar yadda kuke gani, gashi wannan shine a default. So ya danganta. So ba za ka yi amfani da wani wanda zai yi wahalar fahimta ba. Okay, so muna da different font style, gashi nan Arial Black, Agency FB, Arial, gashi nan Agency FB, Algerian da sauransu. Gashi nan kai scrolling down za ka gan su different font style. So like bari mu nuna muku idan muka yi highlighting gabaki ɗaya, za mu ɗauki misali wani different font style, gashi nan kuna gani. Duk font style ɗin da muka taɓa za ku ga rubutunmu ya sauya. Okay, ya yi matching, ya yi copying da wannan font style ɗin da muke akan shi. Okay, ina fatan kun fahimta. So wannan this is for the font style kenan. So abu na gaba shine muna da size na rubutu, ma'ana font size. Okay, so font size ya danganta daga abin da za ka yi. Like a title, font size na title is quite different from font style na body. Okay, so sai mu lura, like kamar wannan ya kasance title na document ɗinmu. Idan muka duba za mu iya amfani da shi, like mu mayar da shi 26, like 28. Okay, as you can see, kuna gani yana increasing. Okay, so gashi nan. So let us set it at let us use it use like is it 20, is it 26 ne muka abun nan ɗin? So yanzu dai font style, let it be like this. Okay, bari mu bar shi haka. So okay, so abu na gaba shine duba da cewa title ne, it is quite bigger than the body. Okay, so sai mu lura da wannan. So abu na gaba kenan, sai mai magana akan wannan. Okay, muna amfani da shi ne domin shi ma mu ƙara. Instead of kai rubuta, ka yi zaɓi font size ɗinka a nan like according to numbers, so za ka yi amfani da wannan domin ka abun nan, Ka canza font style naka. So mu lura, mu kula da kyau. Duk lokacin da za ka yi wani amendment, duk lokacin da za ka yi wani settings a MS Word, dole sai ka yi copy, sorry, sai ka yi highlighting na wannan document ko wannan line ko wannan paragraph ɗin da ko wannan page ɗin kafin ka iya yin making amendment ba, kafin ka iya yin sauyi, ka iya changing ɗin shi, ka iya adjusting ɗin shi into other forms. Okay, so yanzu duk text ɗin da ko line ɗin da kai copy, kai highlighting, sorry, yana nuna cewa wannan sauyin da za ka yi a kan shi ne za ka yi. So yanzu misali bari mu ɗauki layi ɗaya, bari mu ɗauki layi ɗaya misali. So kamar yadda kuke gani, bari mu ɗauki wannan layin ko kuma bari mu ɗauki na ƙasan shi. So kamar haka. So idan muka ɗauki, muka zo za mu increasing size ɗin shi ta nan. Kun gani, wannan wanda muka yi highlighting shine size ɗin shi ya ƙaru ko, kamar yadda kuke gani. Okay, so gashi. Bayan haka nan kuma muna da alphabet wanda za ka iya mayar da abun nan ɗinka into lower ko upper case kamar yadda kuke gani. Yanzu muna yana a lower case ne. Okay, so idan muka so kuma za mu mayar da shi a upper case kamar yadda kuke gani, ya koma duka upper case. Okay, so wannan kenan. Yanzu mun koyi yadda za mu yi setting ɗin abun nan ɗinmu zuwa font style, mu canza font style, mu kuma koyi yadda za mu ƙara mashi size da kuma yadda za mu yi abun nan, canza case ɗin shi, sorry, yadda za mu canza abun nan ɗin shi upper case, be it upper case ko lower case. Bari mu bar shi a default a lower case kenan. Bayan haka nan kuma muna da V, ma'ana wannan B ɗin is stand for bold. Za mu iya canza rubutunmu zuwa bold kamar yadda kuke gani. Mun danna bold, rubutunmu ya ƙara kauri ta yadda zai zama visible, ya kasance readable. Misali, like ya danganta kuma akwai kalar paragraph ko line ɗin da ake sa shi a bold, ya danganta, amma dai ya danganta daga tsarin doka da kuma tsarin rubutu yadda zai kasance. So V is stand for bold. Za mu ƙara highlighting, za mu ƙara shading ɗin shi na rubutun mu ya ƙara kauri kamar yadda kuke gani. Yanzu idan muka cire, ya koma normal. Then abu na gaba muna da I, which stand for italic. Shi ma kalar wani font style ne wanda zaka ƙara canza tsarin rubutunka. Then muna da U, which stand for underline. Let's say wannan highlight ɗin, wannan title ɗin namu, a heading ɗin namu, muna son mu abun nan ɗin shi, mu mayar da shi like mu yi underline ɗin shi. So instead of to go a long way, okay, then we can use this method, sai mu amfani da U mu yi underline ɗin shi kamar yadda kuke gani, ga line ne ya fito ƙarƙashin shi. Okay, don't forget, whenever you're about to adjust something, you have to highlight it. Okay, dole sai ka yi highlighting ɗin shi, sai ka yi highlighting ɗin wannan particular paragraph ko text ɗin da kake son ka yi making changes of. Okay, so wannan shi ne. Then abu na gaba kuma muna da wannan strike. Muna da za mu iya mai striking na wannan abun nan ɗin namu idan mun so. Okay, so kar ku manta wannan kuma za mu ƙara mashi a positioning ɗin shi. Okay, kamar yadda kuke gani. So duk abin da ka taɓa, kana taɓa shi, za ka ga yayi abun nan ɗinka. So amma dai wannan dai ba mu cika amfani da shi ba gaskiya, saboda kun ga yanzu da muka sa shi, rubutun mu ya dawo ƙarami. Kuma idan muka abun nan taɓa shi, so ya danganta, duk wannan hanya ce wadda aka yi align na rubutunka kamar yadda kuke gani. So abu na gaba shine, sorry, so abu na gaba shine highlight. Highlight shine yadda za mu coloring na background na wannan rubutun namu. Okay, color, yadda za mu yi coloring background rubutunmu daban da kuma yadda za mu sauya text color namu daban. So yanzu wannan it stand for highlight, ɓangaren highlight ne. Okay, bari mu cire shi, ba mu buƙata, no color. Okay, ba mu buƙata. So kamar yadda kuke gani, za mu iya cire shi, gashi nan mun cire highlight ɗin. So yanzu when it comes to like mu ce kamar misali coloring na shi wannan line namu ko wannan heading ko text ɗin da dai muke so mu yi coloring, so za mu yi highlighting ɗin shi, sai mu je mu zaɓi different colors of our choice. Okay, gashi nan, sai mu zaɓi color da ta yi ra'ayinmu. Maybe muna son mu sauya color ɗin shi a matsayin shi na heading ko kuma wani dai particular abun nan layi haka. Okay, so wannan shi ne. So Bayan haka nan, ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata ku fahimta a sama, wanda wannan it stand for, ga sunan guda uku. Wannan save, a nan ne za mu yi saving document. Bayan mun kammala rubutun document ɗinmu, sai mu yi saving ɗin shi. Ok, sai mu idan muka shiga a save, kamar yadda kuke gani, zai ba mu dama sai mu saving, sai mu rubuta suna file name ɗin, sai mu rubuta ma document ɗinmu suna domin a mai save. As long as muka rubuta suna, idan wannan sunan ya mana dan, sai mu clicking a save. So automatically zai yi saving a file manager naka inda za ka je kai tracking ɗin shi. Wannan kuma it stand for undo. Like maybe ka yi wani canji, like misali na yi wannan, misali like mun yi coloring, mun yi sa color, mun sa jar kala. So ba mu so, muna so mu cire wannan sauyin da muka yi ma rubutunmu. So muna so mu abu nan ɗin shi, sai mu yi undo. Idan muka yi undo, ya cire wannan sauyin, ya mai da shi a yanda yake. Idan kuma muka yi redo, wannan shine redo. Idan muka yi redo, ya ƙara dawowa yanda muka abun nan ɗin shi. Ok, so ku gane bambancin su, suna da matuƙar muhimmanci sosai ku sani. So sai abu na gaba, muna da wannan, muna da like bullet, muna da different bullets. A nan muna iya ɗaukar wannan, like maybe wanda lokacin da kake rubuta list, when it comes to list, sai ka abun nan yi amfani da kalar bullet ɗin da kake buƙata. Kamar da kuke gani, duk bullet ɗin da muka ɗauka yana sauyawa. Ok, so gashi nan. Bayan haka nan kuma muna da numbers. Za ku yi amfani da numbers domin ku yi abun nan. Like ina faɗa muku, a lokacin da ya zo a kan list, kuka zo aikin ku ya zo ya shafi list, ko ku yi amfani da alphabet ko kuma ku yi amfani da numbers. Ok, so wannan shine. So gashi nan. Nan kuma za ku iya indenting, za ku yi amfani da shi ne domin indenting na saƙonku idan ya kasance kamar yadda kuke gani ga project ko like handout haka da sauransu, za ka ga akwai wurin da za ka ga rubutu ya yi kalar wannan, ya yi kalar wannan style ɗin. So idan aikin ka yi crossing akan irin wannan, sai ka zo ka zaɓi kalar list ɗin da kake son, yadda kake son listing ɗin abunka. Kamar like table of content na littafi, shi ma kuna za ku ga wani different style. Ok, za ku gan shi. So wannan kuma yana nuna yadda za ka yi align na rubutunka, kai align ɗin shi a ta yadda kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, duk wanda ka taɓa za ka ga wannan, ga yadda tsarin shi yake. Za ku ga rubutun idan ya kai ƙarshe, za ku ga mai bi mashi ya zo tsakiya, ko dai yanayin dai yadda kake son rubutunka ya zo. Ok, kamar yadda kuke gani. So yanayin yadda kake son tsarin rubutunka ya zo, haka za ka yi amfani da shi. Ok, abu na gaba kuma muna da spacing. Spacing a nan duk za ka yi highlighting already, za ka yi highlighting na line da kake so ko rubutun da kake so. So spacing zai baka dama ka samu interval, ka tsara space ɗin da kake son rubutun ka ya kasance, kowane layi da space ɗin da zai kasance. Kamar yadda kuke gani, duk space ɗin da ka taɓa, so za ku ga rubutun ku ya bada space, ya bada gap, ya bada line spacing kenan. Ok, so kamar yadda kuke gani, so default 1.0 ne, shine a default. Ok, so bayan haka nan kuma muna da like misali za ku iya highlighting na wannan abun nan ɗin, za ku iya canza theme color, ok, na wannan particular rubutun da kuka yi highlighting. Ok, kamar yadda kuke gani, so za ku canza mashi color. So ba mu buƙata komai, kowane tools za ka aiki da shi ne a lokacin da aikinka ya zo a kan shi. Ina fatan kun fahimta. So abu na gaba da za mu yi a koya, wanda kuma yake da matuƙar muhimmanci, shine find and replace. Find and replace. So kamar yadda kuke gani, like idan ya kasance cewa kana aiki, sai ya kasance cewa maybe a cikin document ɗinka akwai wata particular word haka ko a wani alphabet da kake so ka yi ka gano ko kuma ka gani idan akwai. Ok, maybe abu ne wanda ya shafi sunayen mutane ko wani abu dai wanda kake son, like name of fruit haka, ko kuma like wata dai kalma ko wani abu da kake so ka gano a cikin wannan document ɗin naka. So abun zai zama it will be kind of stressing a ce sai ka bi su, ka ta bi kana dubawa manually. So maimakon haka, za ku yi amfani da find domin ya gano maku wannan kalmar ko kuma ya gano maku wannan sunan, domin ku ɗauki kusan matakin da za ku ɗauka akan wannan sunan. So let's assume misali muna so mu gano like student, maybe students. So kamar yadda kuke gani, idan kuka duba za mu ga cewa duk kalmar student An mata shading, an mata ta yi highlight, an yi highlighting ɗin kalmar students. Kamar yadda kuke gani, muna da kalmar students biyu a ciki kamar yadda kuke gani, ga ɗaya ga kuma ɗaya, ok, a cikin document ɗinmu. So instead of mu tsaya mu ta dubawa, mu ta dubawa, so wannan ita ce hanya mafi sauƙi domin mu abun nan mu gano. Ok, so gashi ne yana nuna mana cewa mun samu two results, ok, akan kalmar student. So then bari mu ƙara ɗaukar wata kalma, like misali, like let's say muna so mu and, kamar yadda kuke gani. So and kalma ce, sorry, abu ne wanda yake da kalma ce wadda take da yawa a ciki kamar yadda kuke gani. Ga and, duk inda and take an yi highlighting ɗinta domin mu gani a cikin sauƙi. Ok, so wannan kenan for find kenan. Idan muna so mu duba a irin like kamar yadda na faɗa muku, idan muna so mu duba wani kalma haka, muna da 29 result gashi kamar yadda kuke gani. So bayan haka nan kuma abu na gaba sai replace. So bayan an yi finding kuma za a iya replacing. Ok, find and replace. Ok, misali like bari mu nuna mu, bari mu je mu gani. So kun ga dama find and replace suna tafiya ne interrelated, akwai relation, strong relation tsakanin su. In kai finding, sometimes you need to replace it idan ta kama hakan, ko kuma zai iya kasancewa kawai kana so ka ga adadin yawan kalmar ne. So like misali find and, kamar yadda muke gani, yanzu mun baro find kenan, yanzu muna a find and replace. Find and, okay. So kuma ita and ɗin idan an gano ta, me muke so? Maybe muna so mu canza and zuwa wata kalma daban. So find, sai kuma a yi replacing, find and replace with. Ita and ɗin idan an gano ta, so a replacing ɗinta da misali, bari mu ga wani suna ya kamata wanda za ku fi, and like find replace with Jaiz. Okay, bari mu sa replace with Jaiz. Okay, so replace all. Okay, anan sai mu yi abun nan. So za ku ga cewa all done, we made 29 replacements. Dama kun gani ga lokacin da muka yi find and, kalmar and guda 29 ne. So ga yana an yi find ɗinta kuma an yi replacing ɗinta. Okay, so kamar yadda muke gani. So yanzu let's assume mu je a find mu ƙara duba, sai mu ga ita kalmar and. Idan kuka ga babu da and, idan muka je searching na and, babu, no matches, babu ko guda. So what about Jaiz? Tunda mun replacing ɗinta to Jaiz. Okay, so bari mu gani. Kamar yadda kuke gani, Jaiz muna da, okay, gami da sauran dama already kafin mu replace akwai kalmomin da suke biyar na Jaiz. So kun ga yanzu ya kuma muna da 32 results a Jaiz. Duk wannan and, duk kalmar and mun yi replacing ɗinta to Jaiz kamar yadda kuke gani. Kun gani ko? So wannan maimakon a ce sai ka bi ɗaya bayan ɗaya, ka ta bi step by step kana canzawa. So wannan, this is the simplest way to make a replacement, okay, akan kalmar da wannan particular kalmar da kuke buƙata ko, okay. So wannan shine. So sai abu na ƙarshe a ƙarƙashin home shine select. Idan muka je select, so muna da option biyu wanda za mu iya selecting all. Kamar yadda kuke gani, mun yi highlighting ɗin shi all kenan. So wannan manual way kenan wanda kuma ba mu amfani da ita, ba mu buƙatar ta. Control A kawai za ka yi, Control A. Idan kai Control A, ka yi highlighting dukkan rubutun gabaki ɗaya, sai ka je ka yi sauyin da kake. Sannan kuma akwai select all object, wanda shi kuma zai baka dama ne domin ka yi selecting na wani particular paragraph kamar haka yadda kuke gani, za ka yi dragging zuwa abun nan. Okay, so wannan su ne. So da wannan suna da matuƙar muhimmanci, find and replace. Sai wani aiki ya tashi wanda yake aiki, babban aiki, like wanda yake da document, wanda ya ƙunshi document mai yawa, a nan ne za ku ƙara tabbatar da fa'ida da amfaninta. So this is all for this video. Sai mu haɗu a video na gaba domin ci gaba da koyon Microsoft Office Word.